Juma'an da ta wuce ta sama, ma'ana gobe sati 2 kenan, akwai MPD Kano Chapter sun shirya da'awa wanda an samu wakilci na mota guda ɗaya daga nan Abuja, wanda Allah ya sani ina daga cikin wayanda suka halarci wannan da'awa ɗin. Kuma an yi da'awan ne a ƙaramin hukumar Rogo na jihar Kano. Allah ya sani, tunda na fara fita da'awa na je jihohi daban-daban, wasu jihohin ma na je so ɗaya, so biyu, fiye ma da haka. Daga cikin da na halarta akwai Niger, Gombe, Bauchi, Taraba, Nasarawa da kuma nan Abuja. Wato ban taɓa halartar da'awa da ake fuskantar turjiya ba kamar wanda muke fuskanta a Kano. Duk jihar da aka je za ka ga an dawo mutane 100, 500, za ka ga wata namba 70 haka dai mai yawa an samu mutane sun karɓi musulunci. Da amma duk inda aka je, kowace ƙaramar hukuma aka je a Kano, to su waɗanda suke harkar da'awa ba wai suna sauraron su ji mutum nawa suka musulunta ba, suna so su ji an je lafiya an dawo lafiya. Saboda turjiyan da ake fuskanta a wurin abin ya tsananta. Yanzu bari in ba da misali, group ɗin da aka sa ni a ciki, an ba mu wasu garuruwa da za mu je. Daga ciki akwai wani gari ana kiran shi Gidan Yari, sunan garin kenan. Wannan community ɗin aƙalla a yanda na gan shi haka ba zai rasa irin a ce mutane 2,000 ba haka a garin. Gari ne mai ɗan girma ba laifi. Da muka je muka fara zuwa wurin dagaci na yankin, muka gaya mai ga inda za mu je, ga inda za mu je. Sai ce to duka a kira mashi masu unguwannin wayannan garuruwan. Aka kira su haka ko muka tafi, ya ce duk a tafi kafan mu kafarsu. Muka je, ya muna jagoranci zuwa wani dattijo haka, muka gaggaisa, muka abin nan, muka ce da shi, sai ya masa bayani cewa baƙin mai girma dagaci ne, ga abin da ke tafe da su. Shikenan muka zo ƙofar gidan shi, muka ɗan fara yin bayanai haka. Muna kan wannan bayanan sai wani matashi haka, har domin har an ba da dama ana tambaya ko ana wani ƙarin bayani. To mutum biyu sun yi magana, wani ya yi tambaya, wani ya yi nashi ƙarin bayani, duka ana an fara conversation tsakani. Sai wani matashi haka sai daga can sai ya taso ya zo tsakiyan filin. Sai aka ce kana da magana? Ya ce eh. Sai aka miƙa mai mic, sai ya ce ku riƙe kayanku. To me magananka? Sai ya ce gaskiya su da sun san abin da muke tafe da su da shi kenan, da ma ba su ba mu dama mun shiga garinsu ba. Duk abin da muka faɗa sun ji, sun gane, an gane, amma musulunci ba za su yi ba. Ce kuma yana gaya mana daga yau in dai maganan musulunci ce za mu zo yi a garinsu, kar mu sake zuwa. Jama'a, wannan a jihar Kano ne ake muna warning cewa kar mu sake zuwa mu yi maganan musulunci a jihar Kano. Ake warning ɗinmu kar mu sake zuwa da maganan musulunci. Ya koma can sai ya sa hannun shi haka a riga haka, ya ɗan ɗaga rigan haka kawai, sai muka ga nan wuƙaƙe ne a jere kawai. Ya zaga ya koma abin nan.
Su wannan ni abin da ya faru kenan ra'ayal aini a gabana a tawagar da nake ciki. Wasu tawagogin za ka ji abin ya fi wannan taɓa zuciya wallahi a jihar Kano. Sannan wanda ya gaya mani maganan nan bi da wani yare a duniya sai Hausan nan da nake sa hularsa irin tawa yake yi, kominmu iri ɗaya ne, al'adunmu iri ɗaya, Bahaushe ne gaba da baya. Amma mun yi sakaci ya zama Kirista. Da ya zama Kiristan kuma sai aka yi masa wani irin mummunan dashe a zuciya, kuma dashen ya tsiro ya kama. A matsayinsu na 1% misali, yawwa, ɗigo to ɗigo ɗigo a jihar Kano, amma saboda dashen da aka yi na mummunar guba ya kama ya yi ƙarfi, duk da wannan percentage ɗin nasu, amma suna da ƙarfin zuciyar da za su ce suna muna warning kar mu sake zo musu maganar musulunci a garinsu. Da muka zauna muka koma kan, sai na ce da 'yan Kano da Allah su gaya mun a ina da ina da ina da ina ne muke da ire-iren wa'annan mutanen. Da aka faɗi akwai gari kaza, akwai gari kaza, akwai gari kaza, akwai gari kaza. Da na kalli Kano sai na fahimci gaba ɗaya tun daga Rogo, ainihin Kano ta fara ta nan gefen ko iyaka da Kaduna, wato zagaye Kanan suka yi har ka dawo Rano da Sumaila, zagayowa suka yi gaba ɗaya suka zagaye Kanan. To Allah ya kiyaye kada abin da ya faru a Andalus ya faru a Kano. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah ya saka muku da alheri da kuka tafi da ka abin da ku faɗa mana ba, mutum ne suka musulunta?
An dai dawo lafiya.
To, kada a giving up. Ina fata an fahimta. Ina zuwa, kada a giving up. A kuma ci gaba da zuwa. A yi ta rarrashinsu. Ina fata an fahimta. Wannan shine da'awa. A yi ta rarrashinsu, ana jan su ne a jika. Kuma a gano meye problem ɗinsu. Mafiya akasarin ɗan adam in baka karance shi ba, ba za ka fahimci menene me matsalarsa ba. Idan ka ga mutum yana da wani zafi a rai, to akwai wani abu da ya taimaka wannan zafin. Ina fata an fahimta. Akwai wani abu da ya mobilizing sa ake samu wannan zafin. To a yi iya ƙoƙari a gano me problem ɗinsu. Kuma na biyu, a tara malaman Kano. Mutane wa'azuzzukan nan da muke ta yi akwai fa problem. Ana ta wa'azi ne, ana ta wa'azi. Kuma aka yi wannan maganar mutane suna kallon ba komai ba ne. Da'awa an bar ta ba a yi. Ba a da'awa shi ne babban problem ɗinmu, an daina yin da'awar. Ok, ai da kun gaya man ce da ku a gane ba ma da'awa. Da'awar ne ba a yi. Kuma ba ma sa kuɗi a harkar da'awa, ba ma yi. Ba ma yi. Kuma da kake kallon wayancan da kake ta kallo, idan Allah ya nufe su da imani za ka yi mamaki. Cikin ƙanƙanin lokaci sai su musulunta. Amma in kuma ka biye musu akan wannan fushin sai ka zan wawa. Kuma sai su samu nasarar da suke so samu mai a kanka. To da haka dole a ci gaba da zuwa ana bin su a hankali, ana jan su a jika, ana nuna musu me addini. Kuma su malaman Kano su tashi tsaye, su tashi tsaye domin akwai aiki. Aiki ne a gabansu na su jawo waɗannan mutanen 'yan uwansu, a jawo su a nuna masa addini. Yau abin da zai baku mamaki shine musulunci na shiga can ƙasa, mu kuma nan gurin musulunci na barinmu. Muna lura kuwa ko ƙasar Ibo ka je yanzu musulunci yaɗuwa yake yi. Idan ka je South South musulunci me yaɗuwa yake yi, karɓar addinin ake yi. Mu kuma nan gurin muna bari ana ta samun problem saboda mu hankalinmu gaba ɗaya akan siyasa yake. Kullum ba mu da wani abu sai Sai hirar siyasa, sai ka ga abin da yake mafi mai mahimmanci. Inda za ka zo ka samu samari guda biyar sun zauna suna hira, wallahi malam, suna hira wannan fatin da wancan fatin da wancan fatin. In ka tambaye su ka ce, to wai ku, wai ba ku da wani abin da za ku tattauna a kan shi ne a rayuwa? Kun taru ku biyar, yanzu babu wani abu da za ku tattauna wanda zai kawo ci gaban ku a rayuwa ba ku? Sai yadda za a yi wane ya zama wa kansila, wannan ya zama wa gwamna, ita kenan ta wannan shugaban kasa, wannan kaza, wannan ka tsine masa, wancan shi kuma ka hada ka tsine har da babanka, duk ka hada ka tsine a kowa da kowa. Ba mu da wani hira sai wannan ne? Ba mu da wani abu wanda yake yana da matukan muhimmanci a rayuwar mu da mu tattauna sai wannan, wanda duk wanda ya hau sai ka kuma tsine masa albarka, in ɗayan ma ya hau shi baka ƙara mai tsine masa albarka, saboda baka da abin da tattauna. Mu zauna, let us understand menene ya kamata mu yi wanda yake mai matuƙar mai mahimmanci. Wannan da'awar wajibi ne a zuwa kanta, kuma yanzu ba haƙuri za a yi ba, komawa za a yi. Idan zuwa a yi musu da'awa ta gaba ɗaya tana da wahala, to ana ɗaukar me ɗaya a yi da'awa. A zuwa samun mutum guda ɗaya kawai sai a sa shi a gaba, a gayyace shi wani guri, a kira shi nan gurin, a kawo shi nan gurin, a ba shi aikin yi. Ban san ko an gane me nake nufi ba. A jawo shi me a jika. In ya karɓi musulunci, shi kuma ya fi ku sanin yadda zai kira mutanen me garinsa, tunda ku da kuka je yanzu ku baƙi ne, ba ku fahimce su ba. To sai a koma da awar ɗaiɗaiku, sai a koma yanzu ba wai za a ƙara taro ba ne aji. Kada ku manta an taɓa zuwa kwanakin baya faffasa motocin mu aka yi a Sumaila. To amma duk wannan ba komai ba ne, harka ce ta me kiran mutane. Idan wannan taƙi sai a koma ɗaiɗaiku, za a iya samu. Kuma Allah ba mu kuɗi, ga kuɗi. Yanzu ka je Kano, in dai kuɗi kake so, wanda ya fi kowa kuɗi a Afirka ba Kano ne. Wanda ya fi kowa kuɗi na biyu ba yanzu ba Kano ne. Wanda ya fi na ukun ban sani ba ko ni ne, ban sani ba, ba maki ni ne, kun sani, wanda ya sani. To amma abin mamaki, me muke yi da dukiyar? An gane me nake nufi? Kawai a sai motoci, a sai gidaje, a yi aure. Ga makocinka na buƙatar musulunci, ka kasa kai masa ta hanya mai kyau. Idan can gurin ne, wa'annan ƙauyuka ne ai, wanne aka iya gina a gurin na more rayuwa? Ba kawai ka zo ka dawo mutum da wa'azi ba zai fahimce ka ba. Yanzu in kun je gurin kuka tunani, kai bari mu buɗe kamfani kaza a gurin, mu haɗa a kira wasu suna yin aiki su fara samun sana'a, sai ka tarar tunaninsu ya fara me, wannan zafin ya fara me raguwa. So dawowa za a yi, kuma da kuɗi za a yi. In kuma ba za ku sa kuɗin ba, shi kenan. Kuɗin nan dai, in dai kuɗin nan dai na sha faɗa, za ka mutu ka bar su. Na'am malam.
Hanyar da za a bi ta farko shine mu daina kyamar su.
A daina kyamatar su, malam ya faɗa, a daina kyamatar su, kuma a daina faɗa musu maganganu marasa daɗi, tunda da'awa ce. Ba maki yanzu abin da yake sa su wannan zafin, su ma sun samu identity ne yayi. That is it. So ka daina kyamatar mutane, ba a kyamatar mutum. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Malamai, ba wannan ba, ko a nan gurin ku ɗauko, ko a nan garin da muka zo yanzu ka zo ka tare wani kawai kawai saboda kai ba musulmi ba ne, ba ruwan da kai. Wai shi ba za a gan shi da wanda ba musulmi ba suna zaune suna hira. To me ka zo a duniya idan har ba za ka iya jan hankalin wani ya musulunta ba? Sahabbai ne fa suka tashi sai su yi tafiya wajen kilomita 1000 kawai su je su yaɗa me musulunci. Kai kuma kana zaune, wanda ba musulmi ya zo kusa da kai ya zauna, amma ka kasa musuluntar da shi. Dan ziyarar nan yau dukkaninmu nan da kuke kallo, duk muna da makota da ba musulmi ba. Yanzu a cikinmu mutum nawa ne suke niƙar gari kawai ya ɗauki iyalinsa ma ya ce ya kai ziyara gurin makocin da ba musulmi ba, kawai ya ce ya kai ziyara gurinsa? Ba ma yi. Shi da problem ɗinmu. A ce ina kwana, lafiya, ya na ganka da family, a to na ce da wani dafa mana, na zo ka maka ziyara ne. A samu wannan me alaƙa. Ina jin na taɓa baku wani labari lokacin da ina Uruzu.
Har yanzu abin na damuna saboda akwai talauci da ya min illa, kuma sai na kasa manta da wani abu ɗaya. Rashin lafiya nake, sai na ce a nemo mun, ni ba lafiya, matata ba lafiya. Sai na ce a nemo mun da ta dafa mana abincin sallah, karamar sallah ne. Ran sallah duk muna kwance. To sai aka nemo matar wani, kuma matar irin pastor ne, shi ne ma babba. Aka kawo min matar, ta zo ita ta yi wa yara na wanka na wani iri, saboda ni da matata duk muna kwanci ba ƙarfi. Ta yi musu wanka, ta shirya su, aka bi dafa musu abinci, suka yi sauransu. Aka zo akwai ɗan watan da irin da ake shiga ɗin nan, na ɗan shiga, aka kawo min nama abin nan guda biyu, na ɗauki guda ɗaya na ce ta tafi da shi. Aka zo abinci na ɗan babbata wasu manya mai abinci, muka gama, na ce to nawa za a biya ki? Sai ta fashe da kuka. Na so ba ku masa to ai ba wani abu ne. To gashi nan dai aka daidai abubuwan da za a yi. Ƙarshen ta na tashi zan koma inda na gina gidana, zan koma yanzu nake yanzu. Mijinta ya ce akwai ‘yarsa, yana so ya haɗa ‘yar ta biyo ni ne gidan na. Sai nake masa irin ɗan barin ɗan ba, eh, sai nake cewa ni fa ka san fa in ta zo musulunta za ta yi, ce ba ruwansa. Wato ku gane me nake nufi, me ya faru? Saboda an me an kyautata mara, ya fahimci an mutunta shi, an mutunta shi, ya fahimci an kyautata masa. To kai kuma yanzu an yi mu'amala da kai malam ba daɗi, ba daɗi, mu'amala da kai ba daɗi, mugu ne kai. Eh, to ba ka jawo sa a jika. Malamai, it's high time ta malam ba kyamata, jawo sa a jika, in ma abinci ne a ci tare. Kai dai ba kana cin abinci ba da kai, duk wanda yake cin abinci, in ka je ga yadda ake dafa abinci ba zai ci ba. Na
Malam, yanzu su maƙotan mutum suna kallon yadda ɗan uwanka musulmi yake wulaƙanta ɗan uwa musulmi saboda ba kuɗi, wani ko sallama kai ma ba zai amsa masa.
to To Allah, ɗabi'a ta canza gaskiya.
Ga wani a garin. Suna kallo kuma.
Allah ya sauke malam. Malam, wannan abin ba daɗi. Allah ya sauke, Allah mana jagoranci, Allah ya kawo, Allah kuma wa'yancin mutane Allah ya shirye su. Kuma mu tashi, mu tashi da gaske, za mu tashi ba wasa za mu ba. Mu tashi da gaske, mu jawo su, Allah ya shirye su. Kuma wannan abin kada ya sa a'a, ya ƙarfafa ku gwiwa. Ku ji saboda ladan yana da yawa. Saboda an je yau, an je gobe, an je jibi, an je gata. Ku duba zaman mu a Keti. Yau Keti shekarar mu nawa a Keti, ba wanda ya musulunta a Keti. Amma daga baya da zaman ya zama sai gashi ana me? Ana ɗan samun ɗaya, biyu, uku suna karɓar musulunci. Saboda a jure a tsaya kuma a ƙi giving up. Waɗannan mutanen suna buƙatar alherin musulunci, ba su sani ba ne. Yanzu wala duk wanda yake ihun nan da zai yi sallah rana ɗaya zai fahimci ashe ya cuci rayuwarsa da yawa. Wannan sallar da muka ce shi ma ya yi ta, kai a ce ya yi alwala ma. Akwai matar da ta musulunta kawai saboda ta yi tsarki malam. Za ta yi bawali, aka ce ga ruwa, ta kama ruwa. Tana ta abin da ta kama ruwa ta ce ashe haka musulmai suke ji. So kada ka rena wa'annan ƙananan abubuwan malamai, wasu suna buƙatarsa. Allah ya sa mu gane. Allah ya kawo mana mafita. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.